So kafin mu je zuwa ga miƙawa, wannan foundation ɗin namu, Asalin Islam Da'awa Foundation, kamar yadda kuke ganin rubutun haka a rubuce. Wannan shekaran, idan kuka lura, shekara da ta gabata ba mu da foundation. To kafin a ce wannan shekaran ta zagayo, muka yi tsari tun da muna da'awa. Kuma a cikin da'awar akwai mata, akwai maza. Kuma muna da makaranta ƙarƙashin wannan, wanda makarantar ni ke tafiyar da ita, wanda reshen makarantar shine masallacin Malam Shu'aibu, nan muke karatu. Domin shawara mun samar da wannan foundation don gabatar da abubuwa kamar haka. Na farko, taimakon da'awar ita kanta ta tsaye da kanta. Na biyu, taimakon marayu. Na uku, taimakon waɗanda suka musulunta. Na huɗu, taimakon gajiyayyu. Kuma da ikon Allah, kakaf wannan ba wanda ba mu taɓa ba. A wannan shekara mun samu wanda ta musulunta a ƙarƙashin, bayan ta musulunta ta zo ita ma an mata abubuwa na alkhairi. Hatta kayan sallah an ninka mata, yana nan insha Allah. Wanda ya san ko ta zo ba ita baiwa Allah wanda ta musulunta. To bayan haka mun raba abinci ga gajiyayyu. Ina so da Allah a dan min wannan din wanda suka aka raba abincin, adadin su ya kai nawa a wannan lokaci? Mun dai raba buhun shinkafa ya kai buhu 6. Buhun shinkafa mun raba shi ya kai buhu nawa? Buhu 6. Da kuma kuɗaɗe, wata mata ce kamar ya fi ko, to ni dai ina ta siyowa ne a raba, amma ina kyauta zaton bakwai ko? Ya kai bakwai? Buhu 7. To mun raba shinkafa buhu 7, wanda a ƙarƙashin wannan foundation muka raba ma gajiyayyu da kuma kuɗaɗe. Matakai na farko muka raba musu shinkafa da 5,000 5,000. Da mutane suka ƙara yawa, sai muka raba musu shinkafa da 2,000 har muka kammala. Wasu ma ba su samu shinkafan ba, sai suka samu kuɗi. Akwai wanda sun zo har gida sun same ni cewa suna buƙatar taimako. Na ba su kuɗi, wanda kuɗin har ya kai ga yara mai yara mai yara mai, to sai yadda kuma hali yayi. Wasu ma har yanzu akwai masu magana daga nesa, wasu suna kira na cewa dan Allah suna cikin wani yanayi in taimaka musu. Na ce wallahi in na ce zan iya yanzu ba na masa karya, saboda babu gaskiya a yanzu. Amma muna sa ran daga wannan matakin a yanzu za mu iya ci gaba da neman taimako ga dukkan wanda ya ba da dama. Za mu iya ci gaba da kuma raba ma mutane, musamman ga sallah ya zo. Tunda ba mun ce cikin azumi mun tsaya sai sallah. To mun raba mutane ya kai nawa? Ina so a ce akalla na san namban mutanen da muka raba ma abinci. Ba a riƙe ba? Ba a list ba ko? To gaskiya sun kai nawa? 60, 40. Mutanen da aka raba abinci zai kai 60 da wani abu da kuɗaɗe, da banda wanda kuma suka zo gida ba a ƙirga da su ba. To a taƙaice dai mun raba mutanen da ba ma iya ƙirga nambobinsu ba. To alhamdulillah, ƙarƙashin wannan foundation ɗin ba ni na yi ba, al'umma da muke mu'amala da su muka sa suka yi. Wanda daga ciki har muka je ofishin minista da Dr. Ibrahim, Farfesa Ibrahim Pantami, wanda muka je muka gabatar da takardar neman taimako. Ƙarƙashin haka shi kuma ya ba da naira 200,000 da shinkafa buhu 3, wanda a satin nan mun je mun yi mishi godiya. A saurara jama'a, a satin nan mun je mun mishi godiya, kuma ya ji daɗi, kuma ya ce in Allah ya yarda foundation ɗin nan zai nemi wani abu ya mata mai muhimmanci. To alhamdulillah, godiya ga Allah da muka iya yin wannan abin da taimakon Allah, amma muna neman sakamako a wajen Allah. Wayanda suka taimaka ba sai na kira suna ba, sun san kansu. Manyan mutane da suka taimaka, masu 100,000, masu naira 50,000, waye waye, duk gasu nan suna da yawa. Wanda aka yi haka, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya musu bukatansu. Ba mu da abin da za mu iya musu sai addu'a. Ba abin da za mu iya yi sai addu'a. To a wannan mataki sai muka zo kuma babin marayu. A nan sai muka ce za mu ɗinka ma marayu iya abin da ya sawaka. Daga ciki akwai wani bawa Allah, Alhaji Salihu Idris, da ya turo naira 100,000, ya ce ya ɗauki nauyin marayu guda 10, wanda a guda 10 suna nan. Yanzu adadinsu sun kai nawa gaba ɗaya, malama? Yanzu muna da maraɗin kunan marayu ɗaiɗaiɗaiɗai har 36, ma'ana mun ɗinka ma marayu kayan sallah guda 30 da nawa? Guda 36. Mala riƙa ana ɗaukan hoto, ban sani ba ko yana da kyau shi ma. Ga na maza, ga kuma nawa, ga kuma na mata.
Abin da ya samu kenan na kayan sallah na marayu, saboda akwai wanda iyayensu sun mutu, ba su da halin da za su iya musu kayan sallah, abin da za a ci ma gagara yake yi. To sai muka duba cewa tunda muna tafsiri a wannan gari, to ya kamata mu yi ƙoƙari mu san me ya kamata mu yi don wannan marayun. Mu ma idan mun mutu Allah ya jibinci namu. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. So yanzu a kai tsaye ba ta lokaci ba, a cikin wa'innan amirorin da muke da su wanda suka wakilci wannan abin, ga kuma Malama Nazifa ma na a zaune, Allah ya saka mata alheri, gashi ta samu daman zuwa, ita ma za ta shiga cikin jerin wa'inda za su mika ma wa'innan yara kayan sallah. Malama Farida kake nisa, Malama Barki da Malama Khadija, ina Malama Sauda, duk ku zo kusa kusa, muna neman ku, ku ne za ku mika. To yanzu dai a taƙaice zan fara gabatar da ita Malama Nazifa ta zo ta gabatar da bayar da Malama Nazifa wanda take tafsiri a nan ƙasa, ga ta ta mana ziyara jiya, ta rufa nata, mun ji mun halatta. Allah ta'ala ya saka mata da alheri. Muna so ta zo ta taya mu gabatar da wannan abin zuwa ga marayu bayan Allah. Allah ta'ala yana jibintan duk wanda ya taimaka marayu. Allah ka jibinci rayuwarmu, Allah ka taimake mu, ka yaye mana musifa. Allah muna tawassali da wannan aikin alheri ka kawo mana zama lafiya a Najeriya, ka ba mu shugabanni na gari. Malama Nazifa, bismillah, ki zo ki gabatar da kayan nan zuwa ga wasu daga ciki, zuwa ga wayannan marayun. Za mu kira suna. Na'am. To idan akwai Sa'adatu Sani ta zo ta karɓa nata. Sa'adatu Sani. Wace ce Sa'adatu Sani? Ba za a iya samun mai ɗaukan hoto, malam kai control nan abu? Malam, ka ba ma wata ɗauki hoton nan sai kai control ɗin ɗaukan nan. Ya amsa mana malama. Ba mai wayan ta amsa ta yi. Kake bi ta gaban nan, kake bi ta gaban nan bai ta ba saboda.
Khadija Al-Qasim. Khadija Al-Qasim.
To. An ba mu Sa'adatu? An ɗauka? Bidiyon ya ɗauka? To yanzu ga wata Khadija Alkasim, to ko kanwata ne? To ba ta nan ma gaba ɗaya. To ga dai ga wakiliyarta za ta amsa. Khadija Alkasim. Idan za a wuce saboda kyamarar na ɗarka zagayawa, saboda yana tarewa. Malama, ku matsa da wannan saboda su sami space mana.
Sai Khadija Sale.
An amsa? Ya ɗauka? Ko ku dawo ta nan? Wai kamar ta nan zai fi ji malam mai kyamara. To ku kuma ku dan matsa saboda su dan samu wajen tsayawa. Ko kuma su zo ta nan ne malam? To ku zo ta nan malama. Wannan kujeran da Allah dan riƙe shi. Malama ku zo ta nan saboda bana na yarka bayyana. Wannan kuma dan ja shi gaba da Allah. Yawwa. To yanzu yawwa. To malama bismillah. Sai waye malam? Sai Sadiya Kadiya, Kadiya, Kadiya ne ko menene? Kadiya Sale ne? Karima Sale. To nan ko Khadija ne? Khadija ne ko Kadiya? Kama Kadiya kuka sa. Khadija Sale. To ga wata mareniya nan ta zo. Allah ya ji kan mahaifinki. Allah ya gafarta mai iyayen baki ɗaya. Barakallahu. Zo mana ta haska ki da kyau. Ta je kawai ko? To shikenan. Sai wa?
Aisha Sale.
Sai Aisha Sale. To gashi Aisha Sale ta zo ita. To ke ma Allah ya ji kan mahaifinki, Allah ya masa rahama. To yanzu nawa aka bayar? To uku aka bayar? To cika na biyar din malama, cika ladanki. Wane ne? Ruqayya Muhammad.
Juya haka ke.
To Allah ya ji kan mahaifinki ke ma, Allah ya gafarta masa. To malama, mun gode, Allah ya saka da alheri. Malama Balki, ki zo ke ma ki ba mu wanda zaki ba mu wa ɗaya daga cikin amirorin wannan da'awa. Za mu yi ta ma wiki ta mika ma wanda za ta mika mawa. Bismillah, ku zo ka ku bata mana lokaci. To malama Balki za ta mika ma ita ɗaya daga cikin amirorin wannan da'awa ta Asadul Islam Da'awa Foundation, za ta mika ma ɗaya daga cikin ita ma marayu kayan. Hassana Uba, wai Hassana Uba ta zo ta amshi nata ita ma. Hassana Uba. Wanda bai na a turo wakili zuwa ansa. Hassana Uba, in ba wakili a amsa, idan ba ta a turo wakili. An ce wai an kuskuren sunan. Me sunan mahaifin nata? To ya za ku ce ita ne ta bayar da haka? To shikenan, ita ne ta bayar haka. To ga ta nan ita ma. Juya haka ki kalli mai kyamara. Yawwa, to barakallahu fikum jami'an. Allah ya gafarta mahaifin naki ke ma. Na'am. Malama, ba ki gama ba, dawo? Ba ki gama ba. Guda nawa kika mika? Fatima Muhammad, Fatima Muhammad, Fatima Muhammad. Na'am. Fatima Muhammad. To barakallahu fiki. Allah ya gafarta ma mahaifin naki ke ma. Allah ya ji kansa. Saura ɗaya. Nawa kika bayar? To sai Asiya Wadari. To Asiya Wadari ita ma ta zo. Ta gabatar da wannan zuwa ta anshi wannan saƙon nata. Ba ta zo ba, ta wakiliyarta ko wakilinta ya zo ya karɓar mata. Malama Wasila, ki zo ki karɓa mata. Kudan ba da guri da Allah sai ta wuce. Yawwa. Bismillah. To ga wakiliyar ita wannan da musammata. To barakallahu fikum, Allah ya ji kan iyayen nata ita ma. To sai malama Hajiye, ita ne dama ɓangaren mai kula da ɓangaren marayu dama. Bismillah, ki zo ke ma ki mika ma malama Sauda kenan. Ki zo ki mika ma marayu su ma. Wannan ita ce dama take kula da ɓangaren marayun da akwai masu kula da ɓangaren gajiyayyu, to ita ke da kuma masu kula da ɓangaren tafsiri, to ita ke take kula da ɓangaren marayun da abubuwa. Ita za ta mika ma wayannan marayun kayan su. Me sunan? Karima Sale. Waye Karima Sale? To masha Allah, ita ce yarinyan ki kenan? To masha Allah, to Allah ya ji kan mahaifin nata, ga saƙon. Masha Allah. Sai Aisha Ɗanladi. Aisha Ɗanladi. Ɗanlami. Aisha Ɗanlami. Aisha Ɗanlami. To Aisha Ɗanlami ga ta nan ta samu zuwa, Allah ya gafarta mahaifin na ke ma. Sai waye? Sai Hassana Muhammad. To masha Allah, Hassana Muhammad. Allah ya gafarta mahaifin na ke ma. Sai Khadija Miko, ita ma gata ganata. Allah ta'ala ya gafarta mahaifin nata ita ma. Khadija Miko. Barakallahu fiki, Allah ya gafarta mahaifin naki. To malama, kina iya tafiya. Malama Khadija, ki zo ke ma ki mika ma wannan Maryam Husaini da sauran mutane nasu. Ina take malama Khadija? Maman Nura, bismillah.
To bismillah malama. Wannan Maryam Husaini. Ina Maryam Husaini? To ga Maryam Husaini nan. Allah ya gafarta ma mahaifin naki shi ma. Allah ya ji kansa. Sai Aisha Muhammad. Ta zo ne? To, a aika mata da sakonta. Wanda ta musulunta ne wannan? Ita cewa? Wannan na wanda ta musulunta ne, bismillah. Bismillah. Wannan na wanda ta musulunta ne amma bata samu zuwa ba, za a kai mata sakonta. Wannan shine ɗinkin nata, insha Allah.
Na Khadija ne wannan.
Eh, to shikenan, wannan na wannan. To shikenan, barakallahu fikum. Ah, sai Zainab Saleh. Zainab Saleh ina take? Ga wata Zainab Saleh ita ma nan mareniya ce. Allah ta'ala muke roƙo ya gafarta mahaifin nata. Sai Hafsa Hassan. Ina Hafsa Hassan? Hafsa Hassan.
Sai Shukra Yusuf.
Sai Shukra Yusuf. Hafsa Hassan, barakallahu fiki, Allah ya gafarta mahaifinki.
Shukra Yusuf.
She Shukra Yusuf. Ita ma ga ta na wata mareniya ce, Allah ya gafarta mahaifin nata shi ma.
Fatima Kaduku ce ne ko?
Sai Fatima.
Kaduku ce ko? Ko me aka rubuta?
Ok, wannan ita ma wata mareniya ne, ba uwa ba uba. Fatima Kadukuci. Yana nan, riƙe mata ita ma, ba ta nan ita ma. To, ina ga shikenan malama, ina malama Farida, bismillah. Ki zo ke ma ki mika ma sauran mutane har daga na maza na wannan ɗin na mata aka fara gabatar. Ya ba fara gabatar da na maza ba ne, ake gabatar da mata. Kuma Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Eh? Mun yi son kai fa. Kuma na ji labarin an ce kayan matan ma sun fi na maza yawa. Sai kuka zaɓi mata ƴan uwanku ko?
Abdul Shehu.
Abdul Shehu, Abdul Shehu, shi ma ga nashi kayan. Abdul Shehu. To za a karɓa masa, shi ma ga kayan sallansa, shi ma mahaifinsa ya rasu, Allah ya gafarta masa. Bismillah, ki zo ki karɓa, sai mana. Saboda bidiyon ya wannan, su wanda suka yi abin zan su san abin da suka baya ya isa. Abdurrashid Aqilu. Shi ma ga yana mahaifin nasa ya rasu, Allah ya gafarta masa.
Kai ta sha gudan ko? Ta sha gudan ko? Kada ka ake. Abdulmajid Ahmad.
Sai Abdulmajid Ahmad, shi ma mahaifin nasa ya rasu. To wakilinsa su amsa baya na, an ce baya na mai. To a aji, to ki bashi. Sai waye? Sai Hafsat Bello. Hassan, Hassan bai ko Hafsat? Hafsat Bello. To Allah ya ji kan mahaifin naki, barakallahu fiki.
Sai Fatima Miko.
Sai Fatima Miko. Bismillah, Fatima Miko. Shi ma Allah ya gafarta mahaifin naki.
Sultan Salih.
Sai Sultan Salih. Allah ya gafarta mahaifin naki. Mahaifin nasa kenan na namiji ne.
Aminu Abubakar.
In bai zai zo ba ki bar shi kawai kai kuka. Kyauta za a baka, kaka damu. Yawa, to barka, bashi ya wuce. A sauka lafiya. Kuma haka ba za a iya samun matsala. Asma'u Muhammad. Asma'u Muhammad.
Barakallahu fiki, Allah ya gafarta mahaifin naki.
Sai Aminu Abubakar.
Sai Aminu Abubakar. Barakallahu fik. Allah ya gafarta mahaifin naka. Nawa aka ba kika bayar?
Sai Abdulhakim Al-Qasim.
Abdul Hakim Al-Qasim. To masha Allah, barakallahu fik.
Marwan Al-Hassan.
Sai waye?
Marwan Al-Hassan.
Eh?
Marwan Al-Hassan.
To bismillah. Ki je malama Maryam mai tuwo, wanda ake wa laƙabi da mai tuwo. Maman baba ta zo ta miƙa ma marayunta kyauta. Bismillah malama. Wasu kayan kaman ba wasu ba sun samu aiki, wasu ba su samu ko? Saboda Abubakar Muhammad shi ma ga nashi kayan da sallah.
Abubakar Muhammad.
Allah ta'ala ya jiga mahaifin nasa.
Amiru Ibrahim Amir.
Wannan na nawa ne ne? To za ki ansa magana, za ta ansa makaranta ko? To masha Allah.
Amiru Ibrahim.
Amira Ibrahim.
Amiru ake rubuta ko Amiru ne?
Amiru Ibrahim, Amiru Ibrahim. Ga shi nan wata ba da a bata hawa shi.
Sai Walid Aliyu.
Sai a Walid Aliyu.
Walid.
Walid Aliyu. To, barakallahu fika.
Sai Anas
Allah ya gafarta mahaifin naka. Na'am.
Anas Abubakar.
Anas Abubakar. Anas Abubakar. Baya kusa, wata ta an san mashi. Na'am.
Sai wannan Isa Jidda ne ko?
Isa Jidda ne ko? Allah ya gafarta masa.
Sai Marwan Al-Hassan.
Sai Marwan Al-Hassan.
Na Isa din yake ko ba kusa ne?
Eh, ba mahaifiyar shi za ta amsa masa. A wannan Isa Dijjan ga mahaifiyarsa nan, ku ba ta hanya ta taho. Amin amin. Insha Allah, Allah ya gafarta masa.
Sai Marwan Al-Hassan.
Sai Marwan wa Al-Hassan, Marwan Al-Hassan. Ina mahaifiyarsa? To ki zo ki amsan masa Marwan Al-Hassan. To masha Allah, Allah ya gafarta masa.
Abbas Ishaq.
Abdul ba eh?
Abbas Ishaq.
Abbas Ishaq. Wa Abbas Ishaq?
Sai Musa Bukhari.
Sai Musa Bukhari. Wannan shine Musa Bukhari? To barakallahu fi, Allah ya gafarta maka naka.
Abdulhakim Al-Qasim.
Abdul Hakim Al-Qasim. Abdul Aziz ko Abdul Hakim?
Hakim an rubuta.
To ayi musaya kenan. To ku aje ku je ku tantance kanku a gida.
Sai Aliyu Nura.
To na ƙarshe shine Aliyu Nura. Aliyu Nura ya zo ya karɓa. To yanzu jama'a mun kawo ƙarshen raba kayan marayu kamar yadda muka alƙawaranta shekarar can an yi, yanzu ma mun sake yi. Na wannan shekarar kuma ya fi na wancan shekarar yawa. In Allah ya da shekara mai zuwa za mu sa muna sa ran za mu yi sama da haka. Allah ta'ala muke roƙo ya kowa albarka ya kuma maimaita mana baɗin baɗaɗa. Allah ya ta'ala ya gafarta ma wayannan bayan Allah da suka rasu. Hawa yau dai mutanen da suke bibiyar mu a media za su iya taimaka ma wannan da'awa don ci gaba da wanzuwa da kuma tsayawa da kafarta ta.
Don ci gaba da aikata aikin alheri ta hanyar account number kamar haka: 0000 guda uku 98 sai 99 sai 393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Sunan bankin Jaiz Bank. Bari in sake maimaitawa. A bari mu ƙara maimaitawa: 0000 guda uku 98 sai 99 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. To a nan muke kawo ƙarshen wannan zama. Allah ta'ala ya ma kowa albarka. Allah ya ƙara ma kowa lafiya. Allah ta'ala ya maimaita mana. Allah ya amintar da mu. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. A nan muke cewa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa dhakarina wa unsana wa saghirana wa kabirana ya arhamar rahimin ya fa'al lima turid. Allahumma arzuqna bi ru'yati lailatul qadr. Allahumma arzuqna bi ru'yati lailatul qadr. Allahumma ghfir lana jami'an ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.